Gwamna Rabbu kai ya ba wa dama.
Dikko Radda, gwamna Radda.
Katsina kai ta ba.
Za ku ji cewa shugabancin jam'iyyar APC a jihar Katsina tamkar mai wasa da macijin tsimma, mai wasa lafiya shi ma ɗan kallo haka. Shugaban da aka kawo, an kawo kifi musulmin nama, wato Bishir Gambo Saulawa, wanda ba shi da tabo, kowa ya karɓa yana murna da sowa. Don haka 'yan adawa masu fatan a yi digirgire taɓare a ware stars ɗin ce ƙaryarsu ta sha ƙarya, in ji Bala Habu Musawa, mataimakin shugaban jam'iyyar APC na jihar Katsina.
Lokacin da aka yi taro na masu ruwa da tsaki a jihar Katsina, Malam Dikko Umar Radda ya ce, to ɗan jam'iyyun adawa kuna zaune kuna sa ran mu yi amai ku lashe, to da yadda Allah ba za mu yi amai ba, sai dai ku ku kuru na kuma ɗauka. Aka da tahiya da haka, duk da yake akwai masu gini akwai masu rushewa. Amma da cikin ikon Allah da yake dai shine gwamnan ya gayyato manyan dattawan jihar Katsina, tsahin gwamnoni guda biyu, Ibrahim Shema da kuma mai girma tsohon gwamnan Dallatu, da irin Sanata Abu Ibrahim, da irin mutane dai manya jiga-jigai, aka shiga aka kulle ɗaki. To ga abubuwan da ake ciki, mene ne mafita? To da yake abu ne an yi shi don Allah, sai kuma Allah ya ba da mafita.
Da za su zo a cikin wannan shiri, wanda kamar kullum shiri ne da kan zuwar muku daga ma'aikatar yada labaran jihar Katsina ƙarƙashin jagorancin da Tabala Salisu Zango. Suna na Kabiru Inuwa, dan Allah sai ku biyo mu.
Za mu bi ka gwamna Rabbu kai ya ba wa dama.
Dikko Radda, gwamna Radda.
Katsina kai
Wato sanin kuwa ne da kaji ana cece ku ce, hakika hayaki aka kulle a ɗaki ba taga, kaga ashe dole idanu su ringa wutsul cikin matsala baki ɗaya. Amma a jihar Katsina dai a iya cewa sagogarwa sai madalla, an gode Allah. Domin lokacin da wasu jihohi har yanzu ake ci gaba da kwasar kwakwazon adashin bakar masifan matsala tun bayan zaɓen shugabannin jam'iyyar APC. A jihar Katsina dai a iya cewa shiru illa ɗan gajimare da ba a rasa ba. Hakan ta sa na ga akwai buƙatar in ji ina aka samu wannan dabara. Aka sanya tarko don kama shirwa, amma dai aka yi nasara aka kama giwa. Abinda mataimakin shugaban jam'iyyar APC na jihar Katsina, Bala Habu Musawa, ya ce adalci ne da ƙoƙari irin na Malam Dikko na shimfiɗa adalci tsakanin magoya baya.
Duk inda ka zauna aka yi adalci, ake ganin abin da aka yi ya cancanta, ai mutane za ka ji su cit, za ka ji su shiru. Amma in dai rashin adalci ya gitta ga kowane al'amari, to ai ko ka ce yanzu wannan talakan yadda ya waye, ko ka ce a zauna shiru din, ba za ka ji an zauna shiru ba. Saboda haka nan jihar Katsina ta yi adalci ƙwarai da gaske.
Ya kuka kalli ƙoƙarin Malam Dikko ganin cewa an yi wannan zaɓe an gama tamkar mai wasa da macijin tsimma, mai wasa lafiya ɗan kallo haka?
Ni gaskiya ni dama akwai yan maganganun da na so, dama na san cewa in Allah da za a raya. Saboda tun lokacin da aka yi taro na masu ruwa da tsaki a jihar Katsina, Malam Dikko Umar Radda ya ce, to ɗan jam'iyyun adawa kuna zaune kuna sa ran mu yi amai ku lashe, to da yadda Allah ba za mu yi amai ba, sai dai ku ku kuru na kuma ɗauka. Aka da tahiya da haka, duk da yake akwai masu gini akwai masu rushewa. Amma da cikin ikon Allah da yake dai shine gwamnan ya gayyato manyan dattawan jihar Katsina, tsahin gwamnoni guda biyu, wato Ibrahim Masari, Ibrahim Shema da kuma mai girma tsohon gwamnan Dallatu, da irin Sanata Abu Ibrahim, da irin mutane dai manya jiga-jigai, aka shiga aka kulle ɗaki. To ga abubuwan da ake ciki, mene ne mafita? To da yake abu ne an yi shi don Allah, sai kuma Allah ya ba da mafita. Ana da yan kurakurai saboda duk wanda ko yan waɗanda aka canza da kuma waɗanda suka nuna suna so, muna nan muna ƙoƙari mu lallashe su, saboda duk abin da kace kana so in baka samu bai ka ji ba daɗi.
A dan mai ba zai sa ku ƙyale su ba kawai sai abin da suka ga dama?
Ayo, ai a siyasa ai ba a ce ma wani banza ne ko wani bai da kowa ko menene. A'a, ai mu ba mai da wannan ba. Abin da muke ai lallashi, ai didduwa kafin dai kujeran nan Allah ke yi ko mutum ɗaya ke ba kuma ya ba da. Saboda haka nan a yi haƙuri, gwamnatin tumbin giwa ce, a zo a kama a yi ta tahiya mu isa inda muke. Wannan na tabbata ma shi ake ta ƙoƙari bayan wannan, ba wai ga waɗanda suka nuna sha'awar su ma ake ma wannan. Duk wanda ya nuna sha'awa ga wata kujera, su kuma wanda aka canza wa mukamai kamar abokan aiki mu a State Exco, dukkan su ma ba a kai ga cire zauye da aka ba su mukamai na SASA. Kamar shi shugaban jam'iyya na APC wanda muka daɗe tare da shi, shi kwamishina ma aka ba shi na jihar Katsina, ba a cire shi ba da sahiyar nan sai da aka nuna mai ga kwamishina kuma aka rantsar da shi. Yanzu aka kaga ba abin da za a ce an taba su. Kuma waɗannan wanda aka ba shugabancin da sakatare da shugaban jam'iyya, su ma kwamishinoni ne a da. Allah ya dawo da su da suka ce aka ce zo su anshi jam'iyyar nan domin samun maslaha, kuma dukkan su masu karatun boko ne isasshe, kuma shi shugaban jam'iyyar ma PhD ne, kuma PhD din shi ma ta siyasa ina ganin kamar ta ta boko, saboda mutum ne wanda Allah ya sanya yana da hulɗa da jama'a dama can. Shi da kawo sunan shi, ni dai har yanzu ban ji mutum ɗaya wanda ya ce Bishir Gambo bai cancanta ba ko bai iya riƙe kujerar nan ko a yi da na sani.
Yanzu haka ofis ɗin jam'iyya kullum cike yake da manyan mutane, suna zuwa fatan alheri, suna zuwa cewa lallai sun kintsu daga abin da jam'iyyar APC ta yi musu. Kullum
Babban abin da aka yi mamaki shine yadda aka kawo dakta mai aninin kwarewa ta boko. Ba ka kallon kamar yi wa siyasa karan tsaye ne a irin wannan kadami?
Ai na ce ma ni PhD ɗin shi, abin da na ɗauka ma, ai PhD ɗin shi ta siyasa ta yi wacce ta bokon yawa. Ba dan koyi saboda mutum ne tun da ya zo dama duk in ka rubuta ko kuma in ka diba tarihin shi, duk ayyukan da ya appointment ne na siyasa tun da ya gama PhD ɗin shi, ba inda wani aiki ya zauna ya yi na gwamnati. A duk kusan ayyukan ya yi kwamishina, ya yi SA, ya yi kaza, ya yi kaza, duk ɓangaren siyasa ya ta su. Kuma cikakken ɗan birnin Katsina ne, ba bayan ganuwa yake ba, a'a, cikakken ɗan birni ne wanda birni ka san ko zamanta da yadda take, amma shi bai taɓa canza gari tun da yake zaune duk tsawon shekarun nan da yana siyasa a cikin garin Katsina yake, ko bai gudun mutane. Shi ya muke kallo wallahi tun daga inda aka akwai masu yan jayayya, akwai masu sha'awar cewa ayyawa ma za a samu ya riƙe jam'iyya yanzu. Dan ko ni da na zauna din nake kallo in ga in an ce an cirewa ne, to wa za a ba? A'a, to wannan abu ya dinga ana hidin cewa Allah ya kawo Bishir Gambo, to duka kowa sai mai da wuka kube. Wannan mai ga wuka kube Bishir Gambo duk ta inda zaka kira shi ko ta ina ne, shugaba ne wanda zaka iya nunawa, zaka iya kwatantawa, zaka kuma iya amincewa. Saboda duk tsawon shekarun da ya babu wani wuri inda zaka ce ga cin amana shi. A kullum tausan shi ake a cikin birni, yana zaune yana hulɗa da mutane. Ko bai taba cewa yana son wannan shugabancin jam'iyyar ba, ban taba gani ba, ban taba ji ba. A'a, ba abin da ke tsakanin shi da mutane da irin mutunta da darasa. Kawai sai na ji sunan shi ne sama. Saboda haka wannan abin sai ya sanya wallahi yanzu kake ji inna shiru, babu wani mai wata matsala. Ko mu yanzu na shekara kusan sha nawa ina shugabancin jam'iyya, na yi guda takwas a Funtuwa zone a matsayin vice chairman, na zo na yi deputy chairman a shekara 4. To duk gwanin da ta da komi nawa ana yi ɗin Bishir Gambo, wallahi sai na ji na lawa, na ji lallai na yanzu muke da shugaba na
Cancanta ta sa aka kalla ko girman kwali irin na Malam Dikko?
Wallahi ni ban ɗauka cewa wallahi wallahi ina ma rantsuwa sai da Malam Dikko cikin maganganu da nai da shi bayan an yi, na ce mu ma Allah ya taimake mu bana shugaban jam'iyya PhD ne. Ya ce wallahi shi ma ya ce ya mamance da cewa shi PhD ne. Malam Dikko ke ga mun, ya ce bai ya mamance da cewa ai wannan PhD ne, kaga bala da kwakwalo kwakwala ka kwakwalo a ce PhD ne. Sai ne shi shugaban jam'iyya yake cewa aka PhD din kamar ana ƙara mata da shi ne wani mukami nan da aka sanya mishi. Saboda haka nan ba wai an bashi ba ne dan wannan. Wallahi duk wanda zaka yi hira da shi kowane ne a jihar Katsina ko kuma ita Katsina local government da ya fito, an san Bishir Gambo PhD din shi akwai guda biyu zuwa uku, to ɗaya daga cikin su ita ce ta siyasa ce.
Amma me yasa lokuta da dama 'yan siyasa sukan tsoro su ji an ce ga wani babban dan boko a gaba shine jagora, su kuma za su bi shi a baya?
Gaskiya Bishir Gambo ba irin wannan 'yan bokon ba ne. Ai in ba ma matsayi mai kai ba ko kuma aka ce nuna kwali za a yi ko a yi rubutu kaga an rubuta PhD, ba a gane Bishir Gambo PhD ne, wallahi ba za ka gane ba. A mutum ne mai sauƙin kai, mai sauƙin ra'ayi, mai shiga cikin hulɗoɗin mutane. Duk abin da ka gani Bishir Gambo, duk wani cancanta ta ɗan adam wanda za ka kawo, wallahi Bishir Gambo ya cancance ya yi. Ba wai shugaban jam'iyya, na tabbata ma daga abin da aka yi da wannan matakalan matakalan, wallahi ko da shi aka tatsi da takarar gwamnati, mutane ina ganin za su yi na'am da shi, ba ma za su kalli da PhD din ba. Bi kafin da ina san yan boko, na san kuma muna boko, na san kuma waɗanda suke cin albarkacin boko, mun san kuma waɗanda ke kyaman mu, kyama ta cewa mu siyasa muke ba boko muka yi mai zuri ba, saboda haka suna kyaman. To Bishir Gambo Allah ya jarabce mu wannan bai ciki ko zo ɗaya, ba ta inda zaka kawo Bishir Gambo a wannan layin. Wannan abin da aka yi ba ƙaramin addu'a ba ce Allah ya kawo. Kuma hadisai da ƙaululluka ai sun ce duk wanda bai nemi abu aka kawo shi aka yin Allah da Allah zai shiga cikin lamarin shi. To Bishir Gambo bai nemi wannan shugabancin ba, bai ce yana so ba, babu inda zo ɗaya ya taɓa nunawa cewa yana so, a kawo shi aka yi don ya zama maslaha a jihar Katsina. Kuma na tabbata jihar Katsina ta anshe shi gaba da baya, ba inda ibu wai mu ra'ayi mu na jam'iyyu da sauransu, ai da kwai wata ƴan matsalai, wallahi wallahi da yanzu ka ji ta. A'a, ni ina da tabbaci hankalin mu kwance yake zama da shugabanci a jam'iyyar APC. Wannan shugabanci kuma zai haihuwar mu da cin zaɓen mu da sauƙi in Allah ya yarda.
Amma dai a iya cewa bayan tiya akwai kwakwudi ba, domin jam'iyyun adawa suna cewa ku daina murna kun yi zaɓen shugabanci kun gama kalau, akwai batun ciren 'yan takara suna jiran ku a waccan gaba a yi.
Eh, to nan ko wannan gabar dama dai kamar yadda na sahidi gabobi ne dama guda irin wannan guda uku, amma dai wannan na jam'iyya yana da ciwo ƙwarai da gaske. Inda an jagalgala jam'iyyar nan an kori mutane, duk wanda ka kora a kujera ce, wallahi Alhaji Kabiru, inda za ka zo ga an cire mutum shugaban runwa, ka ga yadda yake jin haushi, ka ga yadda yake neman ya mai da biki. To ina ga an cire shi ko ward chairman ko local government chairman ko kuma a ce an cire shi state exco, dole sai ya ji ba daɗi.
Tunda ba gidan wani sahabi aka yi haihoi ba da za a ce shi an cire shi ba a san shi da samu, kuma gobe ya zo ya wannan tahiye. To wannan abin yana da matsala. To ai Allah ya taimake mu da addu'o'i da wata alheri sai aka gama wannan. Ga batun firamare.
Wato kana ji a jikinka kun tsallake wannan, amma wancan zai wahala ku iya tsallakewa.
A wannan mun tsallake shi ma wancan, yadda Allah ya ba mu sa'a muka tsallake wannan, da yadda Allah, da yadda Allah, da kuma wannan taimako wadda da tawa muke da experience. Tunda in na ce ma experience, duk wanda ya gwamna ya san wahalar da ya sha. Mai girma tsohon gwamnati da lafiya ya san kawohin da ya bi muka cinye kujerunmu, ya zama ya san ƙuri'ar da muka samu, tunda zaɓen shi na farko ƙuri'a, zaɓen shi na biyu ƙuri'ar ta yawa. Mai girma tsohon gwamna shi ma ya san irin kalukacin da aka yi zaɓen shi na ɗaya da na biyu, ya san wahalar da ya sha, ya san ma zaɓen shi na uku yadda ya watsa zaɓe. Saboda haka nan experience na waɗannan mutane in ka gama da kuma shi mai girma tsohon sanatan mufin tuwazon, ba abin da ya sani shi cin zaɓe ya sani ko a cin ko a jam'iyyar adawa. Mai girma irin su Ibrahim Masarin nan, waɗanda ke cikin tahiyyar nan, wallahi wallahi in Allah da za a zo a yi firamare da sauƙi, kuma in aka zo in Allah da wanda bai samu ba ko wanda ba a ba, in Allah da a bashi haƙuri, gwamnati ce tumbin giwa. Appointment ɗin da ke gare mu a national sun yi guda 57. Saboda haka nan yanzu akwai wurare da za a ce a'a, wane ya haƙuri, kana yiwuwa ma kujerar da za ka samu ta iya ma abin da ka nema, tunda akwai sadi fati ciki, su mutane ba su amince ba. Duk mu so muke mu kawo yadda za a yi. Duk Alhaji Kabiru yana tabbata ma duk wani sanadi da zai kawo mu haɗa zaɓe a jihar Katsina, in Allah da muna ta addu'a Allah ya raba mu da shi.
Ai sun ce za su yi muku yadda ake noma a ruwa, tunda ba a gane tsimbire. Idan ma nan wajen fidda 'yan takarar kun fidda yadda ake so, ƙuri'ar talakawa kuma za su bushe musu kunne su nuna musu aibin ku.
Ai Alhaji Kabir, ka ba su labari, wannan abin kai da gani kai ka san aikin Allah ne. Wannan zaɓo Bishir game da zaɓen shugabannin jam'iyyar nan. Wallahi duk wani mai hikima, duk wani mai dubara an kuɗi shi. Wannan da ganin yadda aka shirya wannan abin, wallahi wallahi ka san aikin Allah ne. Wallahi Allah ne ya shiga cikin lamarin nan. Kuma har yanzu ba mu ga alamar cewa ya hita daga cikin lamarin mu ba. Duk wani dubara da dan adawa da zai ce ai za mu zo mu samu su kaza. Wallahi in Allah da bara gurbin ne za su samu, ba mutanen kirkin ba. Cikin zababbin namu akwai na kirki, akwai bara gurbin, akwai kuma yancin arziki. Su kuma cikin yan takarkarin da ke neman kujerun nan ma haka suke. Saboda haka duk yadda za mu, mu ba mu da wata dubara, ba mu da wani ƙari, illa muna ta roƙon Allah yadda ka ba mu sa'a kai wannan. To Allah ka ƙara ba mu sa'a, Allah ka shiga cikin lamarinmu, ka shiga cikin batutuwanmu yadda za mu samu sauƙi ga hidda 'yan takara.
A ƙarshe ya aka yi aka fasa allo aka bata wada?
Eh, kamar ya?
Eh, aka ce shugaban sai aka sauke shi, kai aka baka.
Ita wannan ai sai dai in Allah zaka tambaya sai ka tambaye shi, ni ban san yadda aka yi ba. Ni dai na ganin an waye gari an ce mani Bala kai ne mataimaki ga Dr. Bishir Gambo.
Ai an ce an yi tsammanin duk inda za a ga allo tawada suna tare.
Ita wannan karan duk yadda ma za ka fassara, ni dai na ce ma ni dai ban san yadda aka yi ba. Ni ma da na sani ban ce masu kanzil ba, tunda duk da aka kula ɗaki da waɗancan manyan shugabanni a jihar Katsina. Wallahi daga nan ban ƙara jin yadda aka yi ba, kuma na yadda na ɗauki ƙaddara da duk abin da ya fito. Duk abin da ya fito kan Bala Abubakar. Wallahi tallahi shirye nake da ɗauki ƙaddara. Ni abin da ban zo ban yarda da shi shine Allah ya kawo sanadin da za a faɗi zaɓe. Allah ke yi, Allah ya maido mu, kuma ni ban da matsala ga shugabanci. Ban da matsalar da cewa wai dole Bala sai an yi da kai, amma dai abin da nake da matsala da roƙon Allah kullum shine Allah kada ka kawo da za mu watsa zaɓe. Ba abin da ke kunya a duniya, ta siyasa ba wai ta wani abu ba. A ce mana wai ga ni ta na ta jam'iyya ko kuma ga mu can mun tare za a anshe mu. Ina abin da a ce tawaga Bala Abubakar an zo za a anshe su. Tunda da ka watsa zaɓe aka zo aka ce wane ne wannan azumin da kake gani, tunda cikin mutanen mu akwai masu dogo ulsa ɗin nan, ai ba su iya zama yadda muka shekara kusan 10 nawa muna gwamnati a ce mun waɗi. To ina gudun wannan ranar za a zo a tattara mu a ce Bala Abubakar ke koma jam'iyyar gwamnati. Shi za duk yadda za duk abin da muke yi, duk yadda kake kallo da lallashi da daddowa da mu ba da abin mu, in Allah yadda zai mun ciwo zaɓe da kyakkyawar ƙuri'a, kuma za ka ce ni na gama. Balle kuma shi ɗan takarar ko kuma shi mai girma gwamna a dai yanzu da yadda ake yi a Najeriya, duk inda za ka je, ba ɗauko ma nan North West ɗin misali, gwamnonin da yake ma shugabanci, babu jiha da take zaune da tsohon gwamna da gwamnan da ke ci lahiya irin wannan. Babu jiha da ke zaune da sanatoci da za 'yan reps ɗin da gwamna irin wannan lahiya. Babu jiha da 'yan majalisun jiha da 'yan majalisu da gwamna suke zaune lahiya irin wannan. Tsayin duk wanda zai kawo wani ɗan matsala matsala, ba a ce shedanci ba, amma dai shedan bai da ciniki a jihar Kaduna. In ka je Kaduna da Uba Sani da El-Rufa'i, kana tsaune an raba rana. In ka zo Jigawa, kamar yadda nake ji da shi ma Namadi da tsohon gwamna ana kallon kallo ko ina kalla. In ka zo jihar ku, Kwankwaso da Abba Kabir Yusuf, ga yadda ake ciki. Duk jihohin nan ko ina, in ka je Kebbi ko ina ne ka shiga, za ka iske da Rimi ne da wannan ana ta ɗan abubuwa, amma mu jihar Katsina zaune ake, komi shuru, komi biyayya, komi zaman lahiya. Da kuma shi tsohon gwamnan mai ta samun mukamai da darajoji wanda arzikin ke ta kwararowa zuwa jihar Katsina. Wallahi Kabiru, ba a taɓa yin azumi dai tun da na fara 'yan siyasa ta nan wanda ake rabon abinci da kuɗaɗe ga al'umma irin wannan azumin da aka yi ba. Kowane gwamnati ta buga nan, ta yi can, ta yi can, aka zo aka buga su Ibrahim Masari. Yanzu jiya ina zaune a zone ɗina, tirela ke yawo, magaddai, limamai, na'ibai da manyan kuɗaɗe ana ba da don a samu sauƙi don su yi addu'a zamun zaman lafiya. Na biyu, irin Jabiru Tsauri ya zauna kwanan shi kusan 10 a Katsina, ba abin da yake iya rabon shinkawa, rabon kuɗaɗe, rabon iyaka. Duk wannan abubuwan da nake gama, wallahi wallahi kan ido na, saboda na daɗe ina shugabancin nan, na ga manyan mutane a APC banda 'yan sabbin 'yan takarar nan.
Madadin ma'aikatar yaɗa labaran jihar Katsina ƙarƙashin jagorancin da Tabala Salisu Zango, Fauziya Mamman Lawan Dawai, kamar kullum ita ce jami'a kara kaina. Ni da na shirya na gabatar, sunana Kabiru Inuwa, nake cewa bi salam, na baku da alherinsa.